Bai a riga an samu saɓani, domin duk lokacin da aka zo maganar sadaki aka samu saɓani, to sai ka samu ran waɗansu ya ɓaci, kuma yakan ɗauki lokaci. Shi yasa tun da farko ya kamata a dabdale, a samu matsaya, saboda yan an yi gaba an dawo baya za a samu matsala. Na'am. Wa in lam yadkul, idan kuma matan bata tare ba, wa radiya ahaduhuma lazima al-akhar, ɗayan su ya yadda, to shikenan ya lazimci ɗayan. Wannan ya faɗa mana hukunci ne a taƙaice. Kai ka ce a je a ɗaura maka aure da 100,000, karambanin wakili ya je ya ce 200,000. To da aka zo matan bata tare ba, amma sai komai ya fito fili. Saboda haka sai ita matan ta ce babu damuwa, tunda an samu kuskure, kuskure ne aka samu, ita ta yadda da 100,000, to ta yanke hukunci. Idan kuma mijin ne ya ce a'a, ai tun da aboki na ko wanda na sake ya ce 200,000, zan ba da 200,000, shikenan. Shine wa illam yadkhul wa radiya ahduhuma lazima al-akhar. Idan bata tare ba, ɗaya ya yadda, to shikenan ya lazimci ɗayan. La in iltazama al-wakil al-alfa, ba wai idan wakilin saboda kunya ya ce shi zai biya 100,000 din ba. Eh, kun san me yasa malai ya faɗi haka? Ba lalle ne aure ya tabbata ba. Shi miji ya ce sadaki 100,000, wakilinsa da ya je sai ce 200,000. Sai aka zo ana ta kiki kaka, matan bata tare ba. Ana ce 100,000 ne, a 200,000 ne, a 100,000 ne, an dagula waje. Sai wakili ya ce duk a dakata, ina ni ne na ce 200,000 nan, to na ɗauki nauyi, magana ta ƙare, aure ya tabbata. A sai idan miji ya yarda an biya masa ƙari, ko ita matan ta yarda, saboda me? Saboda kada gori ya biyo baya. Wani kankanin abu ne, amma malamai suka ce ba lalle ne ya tabbata ba, saboda gori zai iya biyo baya. Idan miji ya ce ya yarda, kaga duk maganganun da suka taso, ai sadaki ma ba wani ne ya cika maka ba, ai kaza kaza kaza, ba zai dame shi ba. Haka idan ita matar ce ta yadda, za zuwa ce ba kan wannan ba ke da aka zo aka ce 100,000 da abin nan, amma saboda tsaban son kuɗin ke kika ce sai an baki 200,000, kika dage kaza kaza, to za a iya cakka musu magana. Yasa aka ce idan wakili ya ce to ni an samu kuskure da gare ni ne, na yadda zan cika 100,000, in miji ya yadda ko matan ta yadda, magana ta kare. In ɗaya bai yadda ba, yana tsoron abin kunya kar a zo ana aibanta shi, to sai a dawo zero ko a lalata aure a sake da wani sadaki daban. Ina fatan an gane. Wali kullum, kowanne an ba shi dama ta haliful akhar, ya rantsar da ɗayan bima yufidu iqraru, da abin da ikirarinsa zai tabbatar, illam takun bayyina, idan ba a samu shaida ba. Miji ya ce kaza, mata ta ce kaza, ko waliyin mata ya ce kaza, wakilin miji ya ce kaza. Daman kaman a tsakaninsu ne za a dan samu tattaunawa da zai fito fili. To in an samu, to kowanne yana da daman ya rantsar da ɗan uwansa. Idan mace ta rantsar da miji ya rantse, ya kuɓuta. Idan miji ya rantsar da mace ta rantse, ta kuɓuta. Ina fata an gane. Idan miji ya rantsar da mace ta ki rantsuwa, ba ta da gaskiya. Idan mace ta rantsar da miji ya ki rantsuwa, to ita take da gaskiya, shi ba da gaskiya. Shine abin da mai muktasar yake magana. Wala turaddu in ittahamahu, ba a mayar da magana a mayar mata don ta tuhume shi a ce to ke kiran da a'a, tunda ita ta yi tuhuma ko kuma shi ya tuhume ta, to ɗayan yana da ‘yancin ya rantsar da ɗayan domin a yi hukunci akan haka. Waruddiha, an rinjayar da buda'atu halafi zauji, a fara da rantsar da miji, ma amarahu illa bi alfin, a ce kai miji nawa ka fala masa wakilinka, ya ce wallahi 100,000 na ce masa.
Summa lil mar'ati, sa'an a ce wa matan kin ji? Ta ce eh na ji. To amma matan tana da alfasku, daman ta lalata in qamat bayyinatun ala tazwij bi alfaini. Sai ta ce ni ba zan rantse ba, amma ga shaidu duk waɗanda suka halarci wajen sun ji 200,000 aka faɗa, sannan kai ka zo ka rantse ka ce 100,000 ne, to ni ban yadda ba. To aure ya buɗe. Duk rigiman da za a zo a yi akan sadaki zai kare akan waye? Akan miji ne. To shi yasa in kaga za a yi rigima kawai gara ka hakura, don ba haka ba zai shafi aurenka, kai ne aurenka zai koma baya. Eh na'am. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fa kal ikhtilafi fi sadaki, kaman saɓani ne aka samu akan sadaki. In an samu sadaki, wani ya ce ai 30,000 ne, wani ya ce a 25,000 ne, wani ya ce a 35 ne, wani ya ce kaza, aka rasa, maganganun sun yi yawa. To fi sadaki idan aka samu irin wannan, to sai a yi ƙoƙari a ɗauki guda ɗaya. In aka samu dattawa su za su yanke hukunci. Kamar irin auren da aka aurar ba ambaci sadaki ba. To idan ba ambaci sadaki ba, sai a dubi matsayin matan, a dubi matsayin mijin. In aka dubi matsayin matan, aka dubi matsayin mijin, aka tambayi wani zai ce a sadaki kaza ya kamata a bayar. Shikenan. Kun ga an warware cikin sauƙi. Sai dai idan ɗaya ɓangare bai yadda ba, to kuma ya sake mai da abu baya. Wa in alimat bi ta'addi, idan ita matan ta san cewa wakilin ganganci yayi, tunda ita ake daura aure a kanta, wanda zai aure ta ya ce 100,000, wakilin kuma ya je ya ce 200,000, ita kuma matan ta sani, fa alfu. To za a gina ne bisa abin da ta sani. Gangancin da wakili ya yi amfani da shi ba za a yi amfani da shi ba. Wa bil aksi, in kuma bata sani ba, alfani ya zama 2,000, ya zama 200,000. Mijin da zai aure ta ya ce sadaki 100,000, wakili kawai da ya je sai ya ce 200,000, ita kuma bata san menene yake abin nan ba, abin da ta sani 200,000, maganar da muka fala a baya ne. To da wannan za ta kafe, ko da kuwa miji 100,000 ya fala, abin da zai kuɓutar da shi shine rantsuwa. Kuma idan ya rantse bata yadda ba, to kun ga in ba hukunci za a damɓara mata ba, ƙarshe za a lalata auren ne. In ba haka ba kuma wakili shi zai zo ya ciko. Wa in alima kullu, idan kowannen su ya sani ciwa-ciwa aka hada, wa alima bi ilmi al-akhar, kuma ya san ɗayan ma ya sani, aw lam ya'lam, ko bai sani ba, to fa alfani, tunda sun yi shiru ya zama 2,000. Lokacin da aka zo aka ce wakili sadaki 100,000, abokina sadaki 100,000, dama mai yiwa ya je hira ne da shi da abokinsa, ya fada a gabanta sadaki 100,000, sai aboki ya ce ni ba zan faɗi 100,000 ba, 200,000 zan fada. Ai kun ga tana ji, shi ma mijin yana ji, amma a wajen mijin bai musu ba. Da aka ce za a ƙara sadaki, abokinsa ya ce ai sadaki 200,000 za mu fada. Sai ya yi shiru, sai aka je aka ɗaura aure, ita kuma ta ji duk abin da aka yi, to sadaki 200,000 ne. Automatically ya tashi daga 100,000 ya koma 200,000 tun da ba yi jayayya ba. Shi ne bayani. Na'am. Wa in alima bi ilmiha faqat fa alfun. Idan kuma ya san cewa ta sani, to 1,000 ne. Misali, lokacin da abokinsa ya ce mu 200,000 za mu fala, ya ce a kai abokina 100,000 ne, ita kuma sai ta yi dariya. Ya ce 100,000 ne, ya ce mu 200 za mu fala, ya ce a abokina 100,000 ne, ita kuma tana gefe tana ta dariya. Kuma da aka je sai abokin ya ce sadaki 200,000 ne, to 100,000 za a bata. Saboda me? Saboda ai ta sani ta yi dariya kawai, ta san cewa wasa suke yi. Wato za a ɗaga sadakin ne don a ɗaga ajinta, shi ma a ɗaga ajinsa. Sai dai ɗaga ajin nan irin na zamani fa shirme ne. Sai shirme ne. Za ga mutum ya zo, ai kaman kai ne ka je kai aron kaya. Ka je kai aron kaya sai ka zo ka burge, bayan ka burge ka dawo abin nan kama yadda kayan. Sai wata hidima ta taso ka je neman aron kaya sai aka hana ka. Saboda wancan karon da ka sa kayan baban nan baka yi tattalinsa ba, ka ɓata shi. Ka bari manja ya taba ko bakin mai ya taba. Da ka zo karo na biyu sai aka hana ka. To wa zai ji kunya? Kamata ya yi mutum ya tsaya a matsayinsa.
Ni na san da ana karɓan aron kaya, amma yanzu ba a yi. Yanzu hadili ka ga yi, amma da za ga ana karɓan aron kaya. Kamar liman da ɗan kwamitin masallaci, an kira Baba Ningi zai tafi aure a wani waje, an kira shi na Bardo, ya je da wannan kayansa mai aiki gaba da baya, ya buga rawani. Sai kuma aka sake kiran Baba Ningi a Das zai je ɗaura aure wajen surakanensa, sai ya ga surakanan na ya haɗu da su a na Bardo da waɗannan fararen kaya masu jan aiki. Yanzu ya sake koma da fararen kaya masu jan aiki, sai ya ce malimami, shi kuma ɗan Kafin Madaki ne, ya ce don Allah akwai kayanka da baka cika sawa ba, ba ni aron mai aikin nan. Da ana yin haka, kuma za a baki ya je ya sa, ya karɓi aron kaya, ya je da ɗaura aure, ya karɓa ko ya bayar. Yana dawowa bayan kwana 2 kuma sai aka ce akwai aure a Gada. Su kuma wanda suka yi gayya a Gada sun je na Borno sun ga rigan da ya sa, sun je da sun ga rigan da ya sa. Sai ya sake dawo wajen liman, zai ce an ka wuce garinmu za ga wannan kayan ba zan baka ba. Misali kenan. Da ana yin haka kuma wallahi ba wani abin da yake faruwa, ba wani wanda yake jin wani abu. Na? Ai, haya ake bayarwa? To, amma mutum ya je ya sa kuma sai ya wanke ya goge kenan. Ai, amma kuma to kai yanzu ka je ka ɗauko ka sa ba ka san waye ya sa ba. Amma dai a shari'a musulunci ba haramun ba ne. A ba haramun ba ne. Aron ma da ake bayarwa sai ma ba haramun ba ne, zamantakewa mai kyau ne. Abin da ya sa na kawo wannan misali, a da wato akwai mutuntawa, akwai girmamawa, zai yi wahala ka ji wani yana gore ma wani. Amma yanzu abin ba haka yake ba. To tunda abin ba haka yake ba, kana da halin da za ka ba da sadaki mai kauri ka bayar. In baka da hali, ban da ƙarya. Wajen kayan aure ka yi daidai matsayinka. Wani zai zo ya kayan aure 300,000, wani kuma ba zai iya 300,000 nan, to wallahi zai bar gari. Amma zai iya na 100,000, to yayi na 100,000 mana. Idan ma matan ta ƙi yadda, ya je ya nemo daidai shi. In ka shiga GRA ne suka raina ka, to ka dawo cikin doya, ai za ka samu sauƙi. Idan ma aka hana ka a cikin doya, to ka kama hanya ka tafi Inkil ko Kangere, za su baka mai sauƙi. Mutum ya tsaya a daidai matsayinsa, wannan kenan. Na'am. To ga wani hukunci kuma, wa in alima bi ilmiha faqat fa alfun, shine wanda muka yi bayani, wa bil aksi alfani. Wato mun buga misali ne don a gane. Ya je da abokinsa hira gidan, ana maganan ɗaura aure, sai ce sadaki 100,000, sai abo 100,000, kuma ga waɗanda za su je su karɓa mun auren. Sai aboki ya ce a'a, wallahi mu ba za mu faɗi 100,000 ba, 200,000 za mu ce. A gabanta aka yi. Sai shi miji sai ya ce a'a, 100,000 ne. Sai matan ta yi dariya. Suka sake dai wannan jayayya, ta yi dariya. To an ce 200,000 da aka faɗa ƙarya ne, bagai ne, 100,000 shine hakkinta, tunda already ta riga ta sani. To a gabanta ya ce sadaki 100,000, sai abokinsa ya ce 200,000 ne za mu faɗa, ba za mu ce 200,000 ba, ai ba za mu ce 100,000 ba. Sai ta yi shiru ba ta ce komai ba. Shi ma yi shiru bai ce komai ba. Sai bayan da suka fita ya ce aboki na kayya za ka mun haka? Na ce sadaki 100,000 kuma ka je ka jibga mun 100 har yanzu a fa waje a bayan fage. To ya tsorata da ita. Idan ya kuskure ya bari aka zo aka ce 200,000 ne, wato ba koma wajenta aka sake warwarewa ba, to kun ga 200,000 na shi zai biya, sabanin 100,000 da ya fada a gabanta, tunda abokinsa ya ce mu 200 za mu fada. Misali kenan. Walam yalzam tazwiju adinatin ghairi majbura biduni sadaqil misl. Wannan sadara kuma wani hukunci ne daban. Walam yalzam Bai lazimci tazwiju azinatin, aurar da matan da ta ba da izini a aurar da ita ba, gairi mujbaratin, banda wanda ake tilasta ta, biduni sadaqil misl, da ainihin sadakin da bai kai na kwatankwacinta ba. Abinda ake magana shine matan da ta ba da izini, ana iya samun mace ta ba da izini. Lokaci yayi kace? To, tun da sabuwar magana ce, amma dai maganar da ake yi, mace ce ta zo ta ce a aurar da ita, ana iya samun haka. Wato duniya ta rikice ka kaf gaba da ya nemi danginta a rasa, ko kuma duk danginta sun kare, ko kuma bazaura ce tana da natsuwanta amma babu danginta. Don ko bazaura tana da natsuwa, tun da bazaura ce, ai walittaka ba ta yi sata ƙwace ba. Ina fatan an fahimta. Komai karatunta, komai wayewanta, ya kamata mata su rinka taka tsantsan a wannan ɓangare. Don wata ta je ta auri wani mai kuɗi, ya mutu ko ya sake ta, ta samu kuɗi da yawa, ko tana da wayewa, ta yi boko, shikenan ga ainihin waliyanta, amma saboda ba su da sisi ko ɗaya ba ambato. To wannan kuskure ne, saboda inda akwai waliyin da ya cancanta, wani waliyi daban ya ɗaura aure, aure bai yi ba sai da izinin wancan. Wannan tsarin musulunci kenan. To wannan ba ta da dangi ko ɗaya, sai ta zo sai ta ce to Malam Rabiu, Malam Rabiu Doya, na baka dama ka daura mun aure. Kai kuma da ka je maganan daura aure sai ba ambaci sadaki ba. An da ya ce akwai sadaki amma ba a faɗi yawan sadaki ba. Sai daga baya sai aka gano haka. Miji yana neman ya noke. To gaskiyan zance shine ita wannan matan da ta ba da izini ma wani ya aurar da ita, shi kuma bai takura ya yanke sadaki ko suka tattauna sadaki ba, to sai a dubi sadakin kwatankwacin wanda ya dace da ita. Shine abin da malai yake faɗa don a warware wannan rikici. In ba haka ba abin zai muni. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.